Masu kallo da saurare, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a cikin shirinmu na Matakin Nasara a Rayuwa, wanda SK Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi, inda yau za mu tattauna da mai girma ciyaman, wato Alhaji Mustapha Musa, inda za mu ji daga bakin shi. Ranka da za mu so mu ji cikakken sunanka da ma sunan kamfani.
To, sunana Mustapha Musa, wanda sunan kamfani na Mustapha Musa Ranji Plastics da ake nan Dakata Small Scale a Simra Market da ke kan titin zuwa Zango kusa da Fire Service. Kuma ni ne jami'in hulɗa da jama'a da ƙungiyar Kano Waste Recycling Association, Kanora.
Za mu so mu ji takaitaccen tarihin kamfani da ma kuma gwagwarmaya da aka sha kafin a samu kai a wannan matsayi.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ita wannan sana'a da muka fara, an fara ta tun a halin ƙuruciya. Zan iya cewa tun a marhala ta firamare, tun da kusan masu yin sana'ar kamar Lee Group suna da kamfanuka na Standard da kuma Bali wanda suke yin takalmi. To, tun muna ɗan, tun da za a wuce a je makaranta ta kusa da su, suna aiki kaɗan, a ɗan kai musu ɗan talla, tun da muna maƙotaka da su. Tun daga irin wannan a ɗan saka, a ɗauko min wannan, ajiye min wannan, har aka taso a cikin harkar. Dan mu za mu iya tasowa muka yi a cikin wannan sana'ar shekarun da yawa, shekarun da yawa gaskiya. Kuma alhamdulillah, daga wancan lokacin tun ma ba a siyan roba. Dan wancan lokacin kusan lokacin zan iya cewa mulkin Shagari ne, ko in ce a sorry, mulkin Buhari yana soja. Sai dai a ce kusan roba kaɗan kaɗan ake siya, ba ko ina ake siyan roba ba, sai dai takalmi rafta, sai dai su aluminium da ƴan ragowar abubuwa dai ire-iren waƴannan. Daga nan kuma aka fara siyan roba, har ta kai ita ma roba ta kasu kashi kashi. Aka samu a robar nan akwai wanda ake yin tabarmar leda da ita, akwai wanda ake yin baho, akwai wanda ake botikin wanka, akwai abin da ya shafi irin plate na abinci da kujera ɗin nan da ake zama da sauransu. So abubuwan suna da yawa ne. Ɗan ƙaramin lokaci a ɗan takaitaccen wannan hira ba za ka iya fito da, ba za ka iya bayyana abubuwan kusan gaba ɗaya ba, sai ɗan abin da ya samu.
To ranka ya daɗe, duba da cewa kamfani ya samu cigaba, amma za mu so mu ji daga fara wannan kamfani zuwa yanzu wanne ci gaba da nasarori aka samu?
To, tun dai muna matsayin wato mu ɗan samu ɗan robar a niƙa ko abin da ya shafi ɓangaren PP wanda ake yin buhu da tabarmar leda da sauransu, har ta kai kuma an kai ga a mallaki shi inji, tunda akwai injina kala kala da ake da su. Tun daga crushing machine, recycling machine, blending machine, melting machine da ragowar dai injina wanda har za ka zo kuma ka mallaki production da za a iya yin wannan robobi, injin buta ne ko injin da za a iya yin botikin ko baho da sauransu, ko kuma a nau'in injin da za a iya yin abin da ya shafi pipe na tabarmar leda da za a yi saƙa a yi tabarmar leda. So amma ni kamfanina da na mai rajista ya zama a Mustapha Musa Ranji Plastics, shi kamfani ne wanda yake nawa, mallaka ta a halin yanzu, wanda muke iya yin crushing da recycling. To amma a kafin wannan lokacin sai dai mu sai kayan a gyara, mu kai contract a mana crushing ɗin ko a yi recycling. Amma yanzu alhamdulillah an samu cigaban da kusan kai kake iya yin naka, sai dai idan yanayin wasu gyare-gyare ko wani aikin za ka iya kaiwa wani wurin a yi ma, domin injinan nan kala kala ne. Akwai wanda ke ɓangaren HD, abin da ya shafi kenan irin su jarkar nan ta 25 liters ta ruwa ko ta mai ko buta, kuma ɓangaren da ya shafi ɓangaren su botiki ɗin nan da plate na da su cokali. Tunda nau'in robobin kala kala ne. Akwai PP injection, akwai HD, akwai LD, haka dai ya dai danganta.
To ranka ya daɗe, me ya fi kawo muku koma baya a wannan kamfani?
To, da gaskiya wanda ke ba mu koma baya a ita wannan sana'a da ya shafi wannan masana'antu namu shine wuta. Wuta tana cikin ƙashin bayan abin da ke mai da mu baya, da kuma wuri ba za mu ce da matsala da yawa ba, tunda akwai wuraren da ake yin haya, da kuma dai fatan mu samu wuri da kamar yadda ake da kasuwannin na ce kasuwar Goro ɗin nan da kasuwar kaza da ƙarƙashin akwai kasuwa da gwamnati ta yi katafariya da za ce ta masu wannan masana'anta ce da suke sarrafa robobi da leda.
To, ranka ya daɗe, mu dawo maganar wuta.
Na'am.
Ya abin yake tafiya a yanzu a wannan yanki na Dakata?
To, gaskiya wuta sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda wuta, kowa ya sani, kamfanin da muke hulɗa da su a harkar wuta ɗin nan, KEDCO, akwai Band A, Band B, Band C da ake magana, wanda gaskiya muna da ƙorafe-ƙorafe da yawa. Ita wutar da za ka ce ita ce lamba ɗaya, za a biya darajar wutar da za ka biya na wannan darajar lamba ɗayan, misali Band A, za a ga to wutar da ake samu an ka kwatanta da yadda aka yi alkawarin za a baka, ba ta kai kaso na biyu ba, ba ta kai mataki na biyu ba, ba ta kai mataki na biyu ba ma. So amma ga kuma maganar tsadar wuta ɗin. Wannan tsadar wutar gaskiya ta girgiza mutane da yawa, ta mai da mutane baya sosai. Wasu da yawa gara mu za mu iya cewa 'yan harkar ne tun daga tushe, amma akwai waɗanda ake kwaɗaita musu harkar. Wani ya samu kuɗinsa maybe a wata kasuwar, a mai yiwuwa ritaya yayi, a mai yiwuwa haka dai gado aka raba, mai yiwuwa ya danganta ya shigo harkar bai san harkar yadda ya kamata ba. Ya je ya sayo inji, ya yi oda na miliyoyin kuɗi, amma daga ya zo an ba shi lissafin wuta wata ɗaya, wata biyu, wata uku, daga an tafi wata shida zai koma yaƙi. Ba lallai ya iya jure harkar ba saboda tsadar wuta. To gaskiya wuta tana cikin damuwar mu ƙwarai, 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 ƙwarai da gaske a wannan lokacin.
To me za ka ce, wani kira kake da shi game da haka?
Eh, kira shi ne, ni dai kullum abin da nake, in mun samu dama irin wannan, muna kiraye-kiraye musamman ga hukumomin da ya shafi abin, musamman gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Kano, musamman ƙarƙashin shi wannan gwamna namu da yake cika shekara 3 a yanzu, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Muna roƙonsa musamman yadda yake da shaida ta wato karɓar koken mutane, wanda mun sha gani a hanya yake tafiya a tare shi ya tsaya, tsofaffi ne, a'a matasa ne, a'a masu larurai ne, ya tsaya ya ji kokensu. To mai girma Your Excellency, an shigo kasuwar mu an gani. Alhamdulillah, mun ji daɗi lokacin da muka yi gobara ta 2025 a cikin azumi, azumi yana da kwana 17, ka shigo, ka zo ka daɗaɗa mana, ka faranta mana, ka ce za a samar da wuta ta jiha. Wanda gaskiya na alƙawarin ya cika, wutan an yi kusan an sa fala-falai sun zo har kasuwar mu. Amma dai wuta yanzu bata ƙarasa sauka ba. Sannan da 'yan alƙawura ɗin da aka yi na kuɗi, musamman wannan kuɗin su ma suna damun mu. Duk da alhamdulillah muna yaba wa shugabanninmu da suka yi ƙoƙari suka ɗan kai suka koma kan kuɗin, musamman Professor Malam Abdullahi Sale Pakistan ya yi magana ko kwana-kwanan nan ba jimawa, bai fi sati shida, bakwai ba, ya ƙara tuni. To dai muna ƙara tunawa mai girma gwamna, mutanen mu da yawa wasu ma sun shiga yanayin larura, wani ma ya mutu. To amma wannan wutar da Allah zai sa a ce ta gwamnatin jihar ta zo an fara wato amfanarta, zai zama competition tsakaninmu da KEDCO. In aka ce an samu wato ƙarin wuta da za mu yi aiki da ta shafi KEDCO da wasu kamfaninnikan ta jiha, tunda mun san duk yadda za a yi, dama an yi niyyar yin wannan wutar ta jihar Kano don a sauƙaƙa wa 'yan jihar da ma waɗanda suke zuwa suke cin arzikin jihar. To idan aka ce an samar da wannan wutar, to za a samu wato ƙara bunƙasar tattalin arzikin jihar Kano, za a ƙara samun bunƙasar tattalin arzikin jihohin Arewa. Tunda Kano ita uwa ce bawa da mama. Kano uwa ce ta wannan jihohin har ma da gefen ƙasashen da suke maƙwabtaka da jihar Kano. Tunda mu ba waɗanda ba za ka samu ba. Mutanen da suke Katsina, mutanen da suke Kaduna, Zamfara, Sokoto, Kebbi, abin da gabas ɗin nan kuma dama Jigawa, Kano da Jigawa abu ɗaya ne. Za ka samu mutanen da suka shafi Yobe, Maiduguri, Gombe, Bauchi, Adamawa, ba wanda ba za ka samu ba a nan. Wasu ma za ka samu 'yan kudu ne, duk mun riga mun zama kusan abu ɗaya. Muna da tsari wanda za ka tara matasa dubunnai, amma za ka ga Wani abu na ce ka je ka sha sigari ko waye, ko wani abu da za a ce na kamar faɗa ko sata. Duk muna da dokokin da muka sa wa kanmu, kuma alhamdulillah yaran mu, matasan mu suna bin wannan dokokin. To kaga da za a ce wannan wutar an samu, wato wutan nan ta tsaya, gwamnati ta ƙara taimakawa mana, ana bibiya a gaya muke wato tafiya da harkokin nan namu, daga gaskiya za a samu wato yanayi na tattalin arziki ya bunƙasa. Abu na gaba kuma akwai matsalar wuta, a afuwar ruwa. Yanzu an shiga yanayin damuna, za ga muna da matsaloli na hanyoyi wanda mun ga shi ma a mai girma gwamna, gaskiyar magana, ana hanyoyi wanda aikin da ake yi aiki ne da ya kera sa'a. Za ga hanyoyinmu gwamna yana ƙoƙari ana ta gyare-gyare duk manyan hanyoyin idan ka bi za ka yi ba gaskiya. Wannan ɓangaren mai sikeli ɗin nan, ɓangaren nan ɓangaren na Ranji, ɓangaren su Kwanar Annur, ɓangaren duk dai za ka ga yawanci muna da matsala gaskiya ta hanyoyin ruwa. To da za a samu a yi drainage mai kyau, a yi hanyoyi da mun samu kanmu a cikin tattalin arzikinmu ya bunƙasa. Saboda duk wanda zai ɗauko ma kaya zai iya towa zai iya zuwa hanyar nan ba tare da fargabar matsalar hanya ba.
To, ranka ya daɗe, a ƙarshe za mu so ka tallata wannan kamfani mai albarka, duba da cewa ba dai sanannen kamfani ne, amma wa Allah wani zai ga shirin ya sha'awar mu'amala da wannan kamfani.
Na'am. To shi wannan kamfanin gaskiya kamfani ne wanda nake son ƙara
Kamfanin ka?
Oh, kamfanina?
Eh.
Na ɗauka kamfanin naku.
Da kuma abubuwan da kamfanin ke gudanarwa.
Eh, to kamfani na kamfani ne wanda alhamdulillah muke ƙoƙarin taimakawa duk wanda ya shigo. Matasanmu ne da suka zama barazana a wannan al'umma tamu. Su ma yawanci wasu marayu ne, wasu kuma sun samu matsala ta yanayin aure da sauransu. To suna da mutane ƙarƙashin su, to mu muna ƙoƙarin ba su abin yi. Duk yadda za a yi, in ka ba mutum abin yi, to zai zama mutum. Da haka kamfanina kullum ƙoƙarin da nake yi shine mu jawo matasa, ba ma ƙyama. Ko wane iri ne mutum ya zo, in dai ya cika ƙa'ida da sharuɗa, za mu yi aiki tare da shi. Za mu koya mai sana'a, shi ma zai ci gaba da taimakawa iyayensa. Amma ya kai gaɓar da zai aure, ya aure ya riƙe iyalansa. To babban fatanmu shine a wannan masana'anta tamu, gwamnati in ta tashi yin wani abu ko kuma a wasu NGOs ko wani abu da ya kama da haka, a kirawo mu a zauna da mu, a ƙara horar da mu, a nemi ma'aikatanmu da suke riƙe mana wannan masana'anta, su ma a taimaka a ga an horar da su don ya zamana Allah ya yi wa ƙasar nan tamu albarkar yawa. To kullum in ka ba mutum abin yi, wato zai zamana shi ma ya je ya kula da wata al'umma da ake rayuwa a cikinta. So wannan kamfani na Mustapha Musa Ranji Plastics, ina fatan addu'a da kuma ƙarin duk wani abu da za a yi na horarwa ko wayar da kai ko na seminars da ake yi, to a shirye muke da in an gayyace mu, mu je mu ba da duk abin da ake nema.
To ranka ya daɗe, za mu so mu ji cikakken adres da lambar waya.
To mu ni adireshi na kamfaninmu yana nan Simra, kasuwar Simra Market, babban layi da yake wannan kasuwa. Kuma a nan Dakata Bus Stop, in an taho daga nan Fire Service Training Office, hanyar da take zuwa hanyar Rangaza, a nan wannan kasuwa tamu take ta Simra Market, wadda an fi santa da Fatima Bread, amma Simra Market shine sunan kasuwar. Shigo babban layi, layin gidan sikeli, a nan wurin mu yake. Kuma lambar wayata shine 080 34 60 20 77. Wannan shine lambar waya wadda ko yaushe aka lalube mu za a same mu insha Allah.
A ƙarshe, rarrashi ga 'yan ƙungiya masu koke-koke, ko a cikin saƙon 30 ne.
To masu koke-koke, shi dai komai zafi maganinsa Allah. Ba wanda zai wadata bawa da kyauta sai Allah. Da haka babban abin da ke kira, mu ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, miƙa al'amuran mu ga Allah. Kamar yadda ba za ka iya zama ba dole sai ƙarƙashin hukuma, amma dai ka yadda Allah da shi ka dogara, kai ta addu'a, sai ya kaɗo maka su duk masu faɗa a jin, masu ruwa da tsakin, sai su zo su taimaka maka.
Amma ko abin da ya faru nan ya ishe mu mu gane cewa dogaro ga Allah shine babban jari. Wannan gobar da muka yi ta baya bayan nan da muka yi a cikin watan azumi, da ba a zo an ta cewa an mana alƙawura ba, kusan ba mu da alƙawarin da ya kai miliyan 2. Gashi na yanzu kusan zan ce muku 80% na mutanen da muka yi gobara duk an mai da gine-ginen da aka yi. Amma shi kuma wancan da aka zo aka alƙawura, shi kuma zan iya cewa bai kai 20% ne suka iya mai da ginin su ba, 80 ba su mayar ba. Saboda mai ana sare gwamna ya ce zai bada miliyan 100, ba ta shigo ba. Wani zai bada miliyan kaza, ba ta shigo ba. Wani zai bada miliyan 1. Musamman ƙaramar hukuma, muna tunawa a shugaban ƙaramar hukuma har yanzu abin da ya alƙawari na miliyan 1, miliyan 1, mai girma honorable chairman, ba wani kuɗi ba ce a wurin ka. Ban sani ba ko tunin ne bai zo ba, amma kai ma yana ma kyakkyawan zato. Kyau a ce wannan miliyan 1 da mai girma shugaban ƙaramar hukuma ya alƙawari ya zama ta riga ma zuwa, tunda kai ne mai masaukin baƙi wanda duk wanda ya zo zai taimaka ta ƙaramar hukumar ka zai shigo. So ina ƙara rarrashi saboda wasu ma zargi suke kamar an ba wane wane sun riƙe. So muna fatan da Allah a kalli wannan yanayi na masana'antar nan tamu, a ga ya za a ga an taimaka mana. Allah ya sa mu dace.
Mun gode.
To ni ma na gode. Assalamu alaikum.